Yan uwa, kamar yadda yan uwa suka san abu ya yaɗu haka na game da kotu da aka je shari'a tsakanin Prof Ibrahim Makari da kuma Dr. Abdullahi Gadon Ƙaya, wanda abubuwa dai haka suna ta yaɗuwa a social media, amma mun zo ne har kotu saboda mu tabbatar da haƙiƙanin abin da yake faruwa, don ba ka je ka ɗau abin da ake faɗi a gari ba, musamman kuma abu da ya danganci shari'a. Shi yasa gani yadda kuke kallo na tare da Barista Kabir, wanda yana daga cikin wanda suka tafiyar da wannan kes ɗin. Akram Kallahu zai mana sallama, sannan mu yi wa malam tambayoyi game da abin da ya faru na haƙiƙanin gaskiya, sai malam ya mana bayani. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Suna?
Sunana Kabiru Ishaq Kofa, kuma na ɗaya daga cikin lauyoyin shi Dr. Abdullah Uthman Gadon Kaya, waɗanda muka fara, waɗanda kunce muka bibiyi wannan shari'a tun daga lokacin da aka fara kawo masa takardar tuhuma ko ta neman ya janye waɗansu maganganu da aka zargi cewa ya yi, har kuma izuwa yau ɗin nan da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa muka zo kotu da kuma abubuwan da suka faru a kotu. Da aka na da cikakkiyar masaniya. In fact, duk wani wanda zai ba da labari, wala Allah daga guri na ya ji, domin fayil ɗin da dukkan abubuwan da yake faruwa a hannuna yake. Dukkanin yayyena da iyayen gidana a harkar aiki, duk wani abu da za su ce, idan suka ce ni ake bawa ne compiling, sannan na haɗa bayanai, dukkanin abubuwan da ya faru da haka na da cikakkiyar masaniya, alhamdulillah.
Eh to, amma barista, yau mun ga kun zo kotu. To yau akwai wani abu da aka yi ne? Saboda mun ji yanda ake faɗi a social media, shi ma malam yana faɗi ya janye wannan ƙara, amma me ya kawo ku kotu kuma yau?
To alhamdulillahi, kamar yadda ka faɗa, zan fara da yi wa mutane bayanin yaya tsarin kotu yake ta ɓangaren janye ƙara ko rashin janye ƙara. A duk lokacin da mai ƙara ya zo ya yi ƙorafi a gaban kotu, kotu ta sa aka rubuta takardar kira, aka kirawo wanda aka yi ƙara domin ya zo ya ansa ƙorafin da aka yi a gabansa, aka yi a kansa a gaban kotu, to zuwansa kotu ya zamanto wajibi kuma ya zamo dole, har sai idan akwai wani dalili karɓaɓɓe a idanun shari'a wanda zai hana shi zuwa kotu. Misali, a irin wannan shari'a, shari'a ce ta haƙƙi, ba shari'a ce ta laifi ba. Da haka idan a shari'a ta haƙƙi, ko dai shi ya zo da kansa, ko kuma lallai ya turo wani wanda zai tsaya a matsayinsa, lauya ko kuma wani wakili, ko da ba lauya ba, wanda zai zo da takarda a rubuce, karɓaɓɓen uzuri wanda kotu zai gaya kotu ga uzurin da yasa bai zo gaban kotu ba. Wannan shine abu na farko. Idan mutum bai zo gaban kotu ba bayan an sadar da shi da sammaci, dokokin tafikar da shari'a ta haƙƙi sun ba da hanyoyi da kotu da matakai da kotu za ta ɗauka. Imma idan tana da shubaha ko rashin tabbas akan cewa sammaci ya riske shi, ta ba da umarni a sake rubuta masa wani. Ko kuma idan ta tabbatar da cewa sammaci ya riske shi, to akwai sashi na doka da ya ba wa kotu dama ta ci gaba da yin shari'a ko da baya nan, ma'ana ya sarayar da haƙƙinsa ne ya ba wa kansa kariya kenan. Ko kuma idan kotu ta fahimci cewa rashin zuwan nasa kamar akwai wani nau'i na raini, to za ta iya ɗaukar mataki na sawa a kamo shi domin a titsiye shi, ma'ana a yi masa titsiyan zuwa gaban shari'a. Wannan ya sa muka zo gaban shari'a, tunda dai an riga an ba mu sammaci kuma an sa cewa ranar 6 ga wata mu zo kotu, to ba mu da wani dalili da zai sa ba za mu zo kotu ba, domin rashin zuwan, kamar yadda na faɗa, zai iya bayuwa ko dai a ci gaba da yin shari'a din ba tare da muna kotu ba, ko kuma ta bayu ga cewa wala Allah shi wanda aka yi ƙara ma a ce kamar raini ne yasa bai zo gaban kotu ba.
To amma malam, kamar yadda barista kai mana bayani, wato kotu dai ta nemi ku zo ne yau. To amma yadda muke ji, shi mai ƙara ya ce zai janye, haka ne ya faru a yau kenan ko kuma?
To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, kotu ta kira mu mu zo kotu ranar 6 ga wata. Kafin 6 ga wata sai muka rinka ganin rubuce-rubuce a social media da sauti mai motsi ma, wanda suke nuna, wanda muka yi imani da cewa mai ƙara ne yana bayyana cewa ya janye ƙararsa. Amma wannan da muka gani a social media kadai ba zai wadatar da cewa ba za mu zo kotu ba, tunda dai mu kotu ce ta kira mu, kuma ba a social media ya kira mu ya ce mu zo kotu ba. Tunda kotu ce ta kira mu, wajibi ne mu zo kotu, har sai idan mun zo kotu ne mai ƙara ya ce ya janye, to shine sai mu gamsu cewa eh, shari'a ba ta gaban kotu. Kuma wannan shine abin da ya faru a yau. Mun zo gaban kotu, lauyan mai ƙara ya sa muna shigowa kotu ya sadar da mu da takarda a rubuce ɗauke da kwanan wata da sa hannunsa, ranar wacce aka rubuta ranar 5 ga watan Satumba shekara ta 2021 ɗin nan, ma'ana kamar takardar ajiya ma aka rubuta ta kenan, ana adiresin kotu, sannan ana sanar da mu cewa sun janye wannan ƙara da suka gabatar a gaban kotu.
To yanzu tunda malam barista ya yi mana bayanin an janye ƙara, amma barista, akwai wani sababi ne da yasa aka janye wannan ƙara ko kuwa?
To, sanin sababi da yasa aka janye ƙara, shi mai ƙara da ya ƙara shi ya san dalilin da yasa ya zo gaban kotu, sannan shi ne ya san dalilin da yasa ya janye. Amma dai abin da ya rubuta a jikin takardarsa shine cewa mahaifinsa ya bashi umarni, mahaifa da wasu shugabanninsa sun umarce shi da ya janye karan. Abu na biyu, ya ce maslaha ce ta musulmai yasa suka janye karar, da kuma amana ta ilimi, da dai sauran dalilai da ya bayar a cikin takardarsa.
To amma aka ce da barista ku ne kuka yi ta bibiyar su har zuwa kuka kai ga mahaifinsa, shi yasa shi mahaifin nasa ya yi masa umarni.
To ni mu muna lauyoyi, menene dalilin mu na mu bibiyi mai ƙara ko wani nasa domin mu ce kada a yi ƙara? Mu aikin mu kenan. Dan me za mu ce kada a yi? Me haƙƙi, idan yana da haƙƙi zai je kotu. Sannan wanda ake cewa akwai haƙƙi a kansa, idan yana da kariya da zai bawa kansa, zai bawa kansa kariya a gaban kotu. Wannan shine abin da muka sani.
To.
Asali abin da muka sani shine shi wanda aka yi ƙara, Dr. Abdullah Uthman Gadon Kaya, ya gabatar da huɗubarsa ranar 23 ga wata. 23 ga watan da ya gabata, wato watan 8 kenan, wanda a cikin watan 7, afwan, 23 ga watan 7. A cikin wannan huɗuba tasa sai wata magana wacce shi wanda ake ƙara ya ji ba ta yi masa daɗi ba, wanda a cikin wannan huɗuba tasa bai kama sunan mai ƙara wanda aka yi ƙara ba, bai ba da wata siffa takamaimai wacce take ayyana cewa wannan specifically wani ake nufi ba. Amma duk da haka sai shi mai ƙara ya ji cewa maganganun nan da shi ake, kuma yana da haƙƙi da idan ya ji cewa wani ya yi wani abu yake jin da ni ake, kuma wannan abin ya taɓa mutunci na ko kimata, sai ya tafi kotu domin ya tabbatar da cewa an taɓa kimarsa ko mutuncinsa. Kuma wannan shine abin da ya faru. Amma kafin sannan sai waɗansu lauyoyi suka rubuto takarda da sunan cewa mai ƙara ne ya ba su izini cewa su rubuto takarda, suna neman shi Dr. Abdullah Usman ya janye waɗannan kalamai da ya yi a kan shi mai ƙara, wanda a cikin takardar su da kansu sun faɗa cewa bai ambaci sunan mai ƙara ba, bai kuma ba da wata siffa mu'ayyana da take nuna mai ƙara ake nufi ba.
Eh, to amma barista, anan da aka ce wai ku ne kuka ce ai ba a ambaci sunansa ba, amma yanzu sai na ji uwa ka ce su ne suka rubuta cewa duk da ba a ambaci suna ba.
Lauyoyin mai ƙara suka rubuto daga ofishin lauyoyi na Hack Attorneys da ke da adres a cikin takardar, gashi nan ta ranar 26 ga wata, da sa hannun lauya har da tambari na seal na shi lauyan da ya rubuto. A cikin shafi na biyu na ita wannan takardar kuma, paragraph sakin layi na huɗu, akwai in ne waɗansu kalmomi masu nauyi waɗanda zan yi magana a kansu, inda yake cewa, "Although you mischievously made your threats, false allegations and defaming statements without mentioning our client's name." Da kansa ya faɗi wannan, cewa ba tare da an ambaci sunan client ɗinsa ba. Wannan yasa tashin farko muna karɓar wannan takarda, bayan mun yi nazarinta muka gamsu cewa mu a fahimtar mu mai ƙara ba shi da tsayayyen kes da zai tsaya. Idan ma yana da shi, to mu ma muna da kariya da za mu bawa kanmu mu a madadin mu a matsayin wanda aka yi ƙara kenan. Wannan yasa muka shirya takarda ta kariya da raddi akan ita wannan takarda ta farko da suka rubuto. To amma kafin mu sadar da su da ita, sai waɗansu mas'aloli suka taso. Jami'an tsaro suka shigo cikin magana, suna ganin cewa mas'ala ce da za ta iya haifar da rabuwar kan al'umma, sannan za ta iya haifar da tashin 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 tashina. An zauna a ofisoshi na jami'an tsaro da ba sai na ambaci gurare da sunaye ba, amma an tattauna, an yi analyzing ita da kanta takardar. Zan iya gaya muku authoritatively cewa sai da aka tabbatar da abin da yake cikin takardar nan cewa babu inda aka kama sunan mai kara. Sannan sun zo da bukatu na cewa a koma a janye, a koma a yi kaza, a yi kaza. Tun kafin a rubuto wannan takarda, shi dakta bayan ya fuskanci kamar akwai maganganu ta kowaɗanne kusurwoyi da ake nema a yi twistin maganar tasa, ya je ya sake yin magana kuma aka yaɗa ta, wanda a ciki yake cewa duk wanda ike jin wannan huɗuba da ya yi a ranar Juma'a da ta gabata, wanda ya yi wannan maganar kenan kwana ɗaya da yin wannan huɗuban, cewa ya janye dukkanin waɗansu maganganu masu nauyi, sannan bai nufaci cin zarafi ko aibatawa ko muzantawa ga kuma wannan mahaluki da yake a raye a duniyar nan ba.
Ok, to amma barista, gurin cewa daman ba a kama suna ba, daga ina ya fara fitowa?
Daga bakin su, daga bakin lauyoyin mai kara da kansu. Gashi nan a cikin takarda kamar ina na gaya muku. Idan kuna da buƙata, takarda tana nan online, sun riga da kansu sun sa ta a social media. Wannan shine ya bayi zuwa ga gaba ta gaba. Bayan da jami'an tsaro suka ga cewa domin a zauna lafiya, a yi sulhu, a yi kaza, a yi kaza, an yi zama ba sau ɗaya ba, kusan sau biyu ko sau uku duk a nan Kano.
Wannan ya bayu ga cewa muka gamsu cewa tunda maslaha ake nema, duk da mu ma muna da ta cewa akan ita wannan takardar, amma mu tsaya domin a samu mafita, domin al'umma a zauna lafiya.
To amma barista, baka ganin cewa haka ta ɓangaren wanda ake ƙara shi akwai yiwuwar ya je gurin mahaifin shi wanda ke ƙara don ya ba shi haƙuri? Yaya ka fahimci cewa shi wanda ake ƙara ɗaukar abin da ya yi?
Wato bayan da jami'an tsaro suka shigo cikin wannan matsala, har aka ɗauki matakin cewa to mu tsaya tsai kawai domin a zauna lafiya, sai kuma muka ji daga baya shi mai ƙara ya garzaya kotu ya kawo mana takardar sammaci cewa mu zo kotu ranar 6 ga wata domin mu ansa wannan da'awa. Wannan ya sa muka ga cewa to ai already mun riga mun rubuta takardar mu, duk da cewa jami'an tsaro sun ce kada mu saki, mu yi haƙuri, maganan nan a ƙyale ta haka domin a zauna lafiya. Sai muka tunda an riga an tafi kotu, kenan akwai buƙata ta wajibi ta cewa mu ma sai mun mika wancan raddin ga su masu ƙara kenan. Wannan yasa muka rubuta wannan takarda wacce kamar da na gaya muku dama mun riga mun rubuta ta daga ofishin Aisha Chambers tun a ranar 30 ga watan Julai take a ajiye. Ganin cewa gashi an yi sabin mu da sammaci na kotu, wannan ya samu ma muka sadar da lauyoyin mai ƙara ta hannun lauyan da ya sadar da mu da waccan tuhumar, takardar tuhumar ta farko. Wani a cikin ita wannan takardar tamu, ita ma mun yi raising maganganu daga ciki, mun yi analyzing ita kanta waccan takarda ta farko, wanda a ciki muka faɗa musu ɓaro-ɓaro cewa sun ci mutuncin dakta, sun zazzage shi, sun ɓata masa suna, kuma sun siffanta shi da siffofi ƙazamai a matsayinsa na malami, a matsayinsa na mai da'awa, a matsayinsa na mutumin da a kowane lokaci kira ike da a zauna lafiya. Sun siffanta shi da cewa mutum ne shi da baya son zaman lafiya, mutum ne shi mai tada zaune tsaye. Sun siffanta shi a matsayin makaryaci, sun siffanta shi a matsayin maha'inci, sannan sun kira shi a matsayin mutum mai girman kai da izza da ɗagawa. Waɗannan muka ja musu layi, muka ce waɗannan maganganu mu a fahimtar mu an yi su ne ba da komai ba domin da niyyar a ci zarafin shi Dr. Abdallah Usman Gadon Kaya. Kuma bugu da ƙari, ba wai iya rubuta takardar ne kaɗai ba, bayan sun rubuta sun sadar da shi Dr. Abdallah da wannan takarda, sai kuma suka sake ta a social media. Wanda dukkanin wanda yake so ya establishing case na defamation sai ya tabbatar da cewa bayan an rubuta, idan a rubuce ne, to kuma akwai publication. Wannan ne kuma abin da ya faru. Da haka mu ma muka yi raising waɗannan issues din. To I believe su a ciki sun takardar sun ce client ɗinmu, wato Dr. Abdallah, bai ambaci suna ba. Mu kuma gashi a jiki takarda ce suka rubuta daga gare su, kuma suka rubuta zuwa ga Dr. Abdallah Usman Gadon Kaya. Duk mutumin da zai iya karanta takardar, idan ya daga ya kalle ta ko ya ganta a social media, kafafen yada sada zumunci na zamani, ya san wa ake magana akai, ya san da wa ake, kuma ya san wa aka sadar da waɗannan maganganu.
To amma barista,
Wannan shine ya bayu ga cewa muka fahimci cewa muna da case mai ƙarfi mu ma da za mu iya yi a matsayin zamiya, wato counter claim. Shi yasa da muka tashi muka sadar da su da wannan takarda, to kuma kwana ɗaya da sadar da su da wannan takarda, domin ina iya tuna mun sadar da su da wannan takardar ranar wata Juma'a ne, Asabar zuwa Lahadi sai kuma na fara ganin wancan bidiyo yana yawo cewa mai kara ya janye kararsa. Amma tunda ba a sadar da mu da wani abu daga kotu ba, wannan ya bayi bisa ga abin da na gaya maka a farko, dole sai mun je ga kotu, wanda wannan shine ya kai mu ga kotu, har kuma abin da ya faru a yau ya faru, suka tabbatar da cewa a'a, su sun janye wannan kara tasu. Wannan shine abin da ya faru yau.
To amma barista, abin da masu kallo suke so su fahimta shine, shin ƙara kuma kuka shigar, ko kuma dan ka ce akwai wata takarda ta biyu, ita me amfanin?
Abin da yake faruwa, idan mutum ya ƙararka ta haƙƙi, to doka ta baka dama idan a cikin wannan mu'amala ɗin kai ma kana da wani ƙorafi da zaka iya yi a kansa, to kai ma kana da dama bayan ka bayyana kariyar da kake tunanin kana da ita akan tuhumar da ya maka, kai ma ka zayyana ƙorafinka ko ƙararka ko tuhumarka a kansa a cikin wannan mu'amalar. Ita ce ake kira counter claim. Don haka wannan counter claim da statement of defense ɗinmu, bayan mun yi stating menene kariyar da muke da shi, inda muka masa dukkanin tuhume-tuhumen da suka yi, sai kuma muka yi stating mu ma counter claim ɗinmu cewa mu ma ga tamu tuhumar da muke da ita, domin waccan takardar da suka yi publicizing, wanda ta riga ta shiga hannun al'umma ta hanyar kafafen sada zumunci na zamani, ta riga ta shiga hannun al'umma, kuma a cikinta akwai abin da mu a fahimtar mu zagi ne da cin zarafi da kuma ɓatanci ga shi wanda aka yi ƙara. Shi sa mu ma muka gabatarwa da kotu wannan a matsayin cewa mu mun musa nasu karan. Da haka yanzu burden din yana kansu su zo su tabbatar da cewa abin da suke faɗe gaskiya ne, kuma akan wanda ake, akan mai ƙara ne ake yin aka yi waɗannan maganganu, idan ma har sun tabbata an yi su. Sannan bayan kotu ta saurari shaidu, ta yi ruling akan wannan, sai kuma ta sake waiwayowa kanmu.
Sai ta ce kuma yanzu kun zo da counter claim ko wani korafi naku, kuma sai a ji mu. Ya rage su ma su musa ko kuma su amince da abin da muka faɗa, wanda wannan ne zai ba wa kotu ta hukunci domin ta striking balance, mai haƙƙi a ciki a fitar masa da haƙƙinsa. Da haka muka zo kotu, suka tabbatar da cewa sun janye ƙara, gashi kuma a rubuce, falillahi alhamdu. Kotu kuma ta yadda da janye ƙararsu tunda ba mi suka ba. To amma da duk da haka, abin da na fahimta a cikin proceeding ɗin da ya gabata a gaban kotu, ya kamata bayan da kotu ta saurare su, ta tabbatar da muka ce ba ma sukar su janye kara, kamata ya ce kotu kuma ta waiwaye mu domin ta ji menene matsayar namu korafin, namu counter claim din, domin wannan shine abin da yake a dokance. Idan mai korafi ya ce ya janye korafinsa, to kafin a rufe case sai an waiwayi mai wanda aka yi kara, shi ma mai korafi na biyu kenan, tunda yanzu ya zamanto akwai korafi kala biyu. Na farko mai kara ya yi korafi, sannan wanda ake korafi a kansa shi ma ya zo da korafi, shine counter claim. To kamata ya ce kotu ta waiwaye mu menene matsayin counter claim ɗinmu, muna shirye mu ci gaba ko kuwa mun fasa. Sannan sai a waiwayi shi wanda idan muka ce muna so za mu ci gaba, sai a waiwayi shi mai kara wanda ya dawo, shi kuma shine wanda ake kara yanzu a cikin counter claim, shi ma ya yi conceding ko ya aminta da ya yi admitting wannan claim din da yake cikin counter claim, ko shi ma ya yi denying ne, ya musa, wanda sai kuma a ci gaba da trial idan da buƙatar haka, ko kuma wala Allah da an waiwaye mu mu ce mun janye ne ko ba mu janye ba. To duk dai wannan bai faru ba, amma na san oversight ne na gurin kotu, duba da cewa tunda gaba ɗaya mu mun yarda cewa wa sulhu khair, shi sulhu alkhairi ne, kuma fitinar ba neman ta muke ba, domin wala Allah da tun farko ma sun gamsu da abin da da kansu suka faɗa cewa ba a kama sunan mai ƙara a cikin kuɗubar da ake zargin Dr. Abdullahi ya ci mutunci a ciki ba, babu cin mutunci, babu ɓatanci, bai kuma kama suna ba, to da wala Allah da ba a kawo wannan gurin ba.
To amma barista, wa a dunkule na ga abubuwan kusan uku ne. Saboda haka akwai waɗansu tambayoyi kamar haka: shin jami'an tsaro da suka fara kiran ku, both side kenan, shin kafin su su shigar da ƙara suka kiran ku ko bayan sun shigar da ƙara?
A kafin a shigar da ƙara ne, bayan sun rubuta takardar tuhuma, takardar zargi wacce suka rubuta ta cewa suna neman shi dakta ya koma kan mumbari ya janye kuɗi ba ƙararrakin da yi, bayanan da ya akan wannan kuɗi ba. Sun rubuta ta ranar 26 ga watan Julai, watan 7 kenan, kamar idan na faɗa maka. Kuma ina kyautata zaton ko mu kanmu ta zo hannunmu sometime around 27 28, kwana ɗaya ko biyu da rubuta takardar. Kuma a wannan ɗan takin kafin watan Julai ɗin nan ya ƙare, jami'an hukuma da DSS da YY suka shigo cikin magana domin a fahimta su, kamar yadda na faɗa, in har kes ɗin ya ɗaga za a iya samun rashin fahimta, zai iya haifar da abin da ba shi ake fata ba na rashin fahimta tsakanin al'umma. Suka nemi cewa a zauna a resolving wannan magana ta yadda maganar ba za ta yi tsawo ba. Da haka tun kafin su shigar da ƙara ne, magana ta gaskiya.
To amma neman daga ɓangare biyu suka nema ko daga ɓangare ɗaya ne?
Ɓangare biyu suka kira mu, suka zauna da mu, kowa aka ji ta bakinsa, kowa aka ji ta bakinsa. Wanda ba zan manta ba a wannan lokacin, well, wannan dai shine abin da ya faru.
To amma ni abin da nake gani, ba ka iya ganin cewa wato tunda jami'an tsaro sun musu kashedi, sun ja kunne na ai zaman lafiya, ai maslaha, da haka kowa ya janye ya yi haƙuri, sannan kuma daga baya suka shigar da ƙara. To bayan sun shigar da ƙaran nan kuma sai kuma kuka zo kuka zarge su da wa'insu abubuwa da yawa. To ba ka ganin cewa zargi na biyu shi yasa yanzu suka ce sun janye wannan ƙarar?
To wannan sai dai zamanto hasashe, mutum kuma yana da dama da zai iya yin hasashe ko kuma ya faɗi fahimtarsa, amma mu dai ba za mu iya yin idilayi akan zuciyansu ba. Su dai ga abin da suke faɗe, mu kuma ga abin da muka sani. Wala Allah abin da kake faɗe din haka ne, wala Allah kuma sabanin haka ne.
To ina ganin daman wannan shine kamar yadda kuka ji bayani na haƙiƙanin abubuwan da suka faru a kotu. Wannan barista ne kuma shine wanda kusan in ce shine duk abubuwan da yake faruwa na kes ɗin nan aka danƙa masa a hannunsa, ya san komai. Da haka wannan shine gaskiya abin da yake faruwa. Duk wa'insu wanda suke yaɗa jita-jita su ce an bibiya shi mai ƙara ya je gurin mahaifin wanda yake ƙara ko ya yi kaza, ya tura wa'insu, gashi dai mun ji haƙiƙanin abin da ya faru. Wato jami'an tsaro ne suka fahimci cewa idan aka bar abin nan ya ci gaba da faruwa, wato za a iya samun wata fitina. Shi yasa suka ga cewa duk ɓangare biyu, kamar yadda barista ya yi bayani, ɓangare biyu aka nema, da ɓangaren wanda ake ƙara da ɓangaren wanda ke ƙara, aka zauna don a yi maslaha kowa ya janye. Duk da haka kuma su wa'annan sai suka yi yunƙuri suka kawo sammaci. To wanda abin da na fahimta, bayan an shigar da wannan sammacin an tuhumi mai ƙara, kuma su sun faɗi cewa ai ba a kama sunan mai shi ba. Su da kansu kenan suka fara cewa ba a kama sunan mai shi ba. To shi yasa su ma sai suka yi yunƙuri Dan su ma su mayar da martani, tunda to kun shigar da mu ƙara, to ai mu abin da muke ƙarar kuma ya fi ɗaya, ya fi biyu, ya fi uku. Kuma mu namu ma uwa shine mai tabbas, tunda ku kun kama sunan namu, amma mu kun tabbatar ba mu kama sunan naku ba. To ina ganin za ta iya yiwuwa ni ma wayan da ka san abubuwa nan na baristoci, tunda har na ga ya faɗi kalmar, to ni ma in ce za ta iya yiwuwa, mai yiwuwa hashashe cewa dan sun ga an shigar da waccan ƙarar ne suka tabbatar za su kama a hannu, shi yasa suka janye abin da suke tuhumar shi mai shi. Ina ganin wannan shine a nan za mu ɗan takaita kafin mu zo mu yi bayani insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda kuka sani, ni ne Muhammad Sani wanda aka fi sani da Alkanawi, shi kuma shine Barista Kabir Tofa ko Ƙofa, wato Kabir Isyak Ƙofa. Ishaq, okay, to shi ke.
Akan tattaunawa da aka yi ko bayanan da lauyan Dr. Abdullah Gadon Kai yayi. Alhamdulillah, akan maganar janye shari'a. Maganar janye shari'a yau ya tabbata an gama janye shari'a. Alhamdulillah, lauyoyi sun je sun ba da takardu cewa an janye shari'a. To abin da nake son yin magana akan shi a gurguje, duk da ina kan hanya da na ga wannan sai na yi fakin na tsaya don in yi magana akan abin da yake faruwa. Shi lauyan Dr. Abdullah Gadon Kaya ya yi maganganu. Zan yi sharhi a kansu bayan na samu sauka inda nake son zuwa in Allah yadda. So amma a gurguje ina so in faɗa musu, su mutanen Izala yanzu ne suke so su san me ya faru. Already ni na riga na yi bayani, kuma ni ai akan abin da yake faruwa akan shari'an nan ai ni hujja ne, in na yi magana hujja ne. Duk maganganun da na yi ba su saba da maganan da lauya yi ba. Zan yi bayani cikakke, zan ɗauko maganganuna da na yi a shekaran jiya ne ko shekaran jiya waccan da daddare, ina zaton kamar ranar, na dai manta, kamar kwana 3 haka da daddare ne magana akan inda aka tsaya akan maganar shari'a. Maganan da lauya ba su saba da maganganuna ba. Na farko, lauya ya tabbatar da cewa jami'an tsaro sun shiga, su DSS da sauran jami'an tsaro. Ɗayar hukumar da bai faɗa ba ita ce NIA. A wancan lokacin na ce ba zan faɗi komai ba, amma na faɗi NIA a dama a wancan lokacin. To tun da shi lauya ya maganan DSS, daman su nake nufi. Kuma a DSS ɗin ma ba wai a hukumance ba ne, wani mutum ne muayyani ya shiga. To abin da ya kamata da lauya ya bayani, shi wannan mutumin na DSS da ya shiga, shi ne ya ga dama shiga ko zuwa aka yi aka nemi alhurmar ya shiga? Gadon Kaya shi ya nemi alhurmar wannan mutumin ya shiga. Ɗaya kenan. So da haka na yi wannan maganar na cewa an yi ta kamun kafa. To lauya ya fito ya tabbatar cewa wasu hukumomin tsaro sun shiga, kuma nema aka yi su shiga, kuma ɓangaren Gadon Kaya shi ne ya nema a shiga. An ji na ɗaya. Na biyu, ya yi maganar cewa tun kafin a zauna shari'a aka fara wannan maganar, aka fara neman sasanci, amma sai suka ga takarda da kotu. Na yi wannan maganar, in an koma magana ta na baya na faɗa, na ce farkon abin da suka fara nema tun kafin a zauna kotu, mahaifin Prof, Maulana Prof da kan shi ya ce shi bai yadda ba. A lokacin cewa bai yadda da wannan sulhun ba. Sai da aka je kotu, bayan an je kotu an yi sammaci, na faɗa in an koma maganganu na baya, waɗanda ba su ji ba ko ba su gani ba su koma a YouTube channel ɗinmu da kuma kan page ɗinmu, duka na yi wannan maganar cewa farko da suka nemi alhurma, mahaifin Maulana Prof ba zai yi ba. Amma ana zuwa kotu ranan Asabar ɗin da Maulana ya yi bayani na cewa an janye kotu, an janye shari'a, to ran Juma'a mahaifin shi sai ce to tunda an shigar da ƙara, an yi sammaci, an aika masa, to yanzu kana iya janyewa, sai mu ga abin da su wannan hukumomin suke son yi na tattaunawa. So da aka cewa an fara tattaunawa tun da wuri, amma aka ƙi yarda sai da aka shigar da shari'a, sannan daga ba aka janye, wannan ai mun san shi, kuma har na yi bayani mai dalili. Mahaifin Maulana ya ce ba za a janye ba sai an yi ƙara. To tunda an yi ƙara yanzu ana iya janyewa. Wannan kenan. Maganan cewa sun rubuta takarda da suna Aisha ta Chambers, ai na yi wannan maganar. Na ce wannan takardar sun daɗe da rubuta ta tun ranar 30 ga wata. Yanzu barista ya gaskata ni. Lokacin da na yi maganar, na ga wasu suna mun comment suna cewa ƙarya nake, ba a yi ba, in na isa in fiddo takardar. To barista yanzu ya tabbatar, sun tabbatar da cewa su suka rubuta wannan takardar tun 30 ga wata. Barista ya tabbatar da suka rubuta ta, ɓoye ta suka yi, ba su bayyana ba, sai da maganar janye ƙara ta taso. An fahimta? Sai da maganar janye ƙara ta taso sannan suka fitar da ita. Na faɗa muku dama wannan yana daga salon a ha'incinsu.
Nake cewa wannan takardar da suka fitar yanzu suna so su yi attracting hankalin mutane cewa ai wai sai da aka ga mun janye saboda ba mu da hujja, to su kuma yanzu suna a ikirarin wani abu. Na faɗa muku wannan tun to yanzu barista ya tabbatar. Saboda haka sai maganar cewa ya kamata a kotu da bayan Maulana Prof ya janye, kotu kuma ta waiwaye su akan cewa su ma sun janye. Sai ce amma kotu bata ce sun janye, bata tuntube su, kawai ta ce an kashe kes. Ya za a ci tuntube ku tun da shi mai shari'ar daman shi ya nemi a janye? Kuma daman wannan rubuce-rubucen da kuka yi da suna Aisha Chambers duk kun yi ne saboda tunanin, kamar yadda daman na faɗa, ku raba hankalin shari'a, ana wata anan, kuna wata a can. Tunda kuka yi samu nasarar a janye, dan kun nemi da a janye, an ki janye, an tabbatar sai an je kotu ka rubuta takardar. To tunda yanzu kuka samu daman za a janye, wani dama gare ku? In kun isa ku ce ku ba ku janye ba. In kun isa ku ce ku ba ku janye ba akan abubuwan da kuke neman haƙƙin naku da kuka ce an taɓa shaksiyar malamin ku. In kun isa, to malamin ku shi yake fatan a janye. So da haka tunda aka janye, ba yadda za a yi shi ya sake tado wannan maganar. Daman ku lauyoyi da ke kuna son ku ci kuɗin shi, kuna so ku gwada ƙwarewar ku yadda za ku iya juya ba daidai ba ta koma daidai, shine kuka ɗora shi akan wannan bayanin. To ai za mu rubuta baka kama sunan shi ba, ba ai kaza ba. Amma ko da kai lauya da kake rubutawa cewa Malam Gadon Ƙaya bai kama sunan profesa ba, ai duk mun faɗi wannan. Ko ni na faɗa, na ce muna tare duk wanda ya ce bai kama suna ba, amma ka rantse da Allah ka ce ba da shi yake ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, da bai kama sunan shi ba, muwasafa ɗin da ya bada da wa yake? Ai a ci gaba da an ci gaba da shari'a za a iso wurin. Na uku, wayar da na yi da shi na mai magana akan wannan, ya kuma tabbatar da cewa eh, da Prof ɗin yake a cikin wayar da muka yi. Duk waɗannan ba su isa hujja ba. So ku dai ku gode wa Allah, ku gode wa cewa kun haɗu da kes da wanda yake da mahaifa kuma yana jin maganar mahaifan shi. So wannan inda babban darasin da zamu koyi a cikin janyewan Maulana Prof shine biyayya iyaye akan haƙƙin shi. Maulana a da bakin shi ya faɗa min shi ba yadda bai taɓa tunanin zai janye wannan kes ɗin ba, bai taɓa tunani ba, amma ba yadda iya saboda iyaye. Ya ce min magana ce ta faru da ya ce min magana ce ta faru aka kalla da ba yadda zan yi, umarni aka ban. Ina mai tabbatar muku ranar Juma'a wannan Maulana Sheikh Ahmad Makari, mahaifin Maulana Professor Ibrahim Makari, ya kira shi ya ce masa mun janye kes, kai ma ka janye. Kawai abin da ya ce masa kenan. Su umarni ake basu. Ya ce tun da an yi sammaci an fitar an kai mar, to shi kenan yanzu ana iya janyewa. Waɗanda suka nemi za su yi sasancin a bar su mu ga abin da za su iya yi. Shine conditions ɗin da ya faru. Kuma wannan tun kafin a zo yau na riga na yi bayani. Abinda na gode wa Allah, lauya bai faɗi saɓanin abin da na bayyana ba. Lauya bai faɗi saɓanin abin da na bayyana ba kwata-kwata. So don kusan cewa mu fa ilmul yaqini gare mu akan abin da ke faruwa. Mu ba rajimin bilgaibi bane, ba rajamin bilgaibi. Duk abin da muka fito muka faɗa muku kaza ne. Sannan na biyu, alhamdulillah, shukran la fakharam, mu ba ma mutun sharri. Abin da ya tabbata yayi kawai zamu faɗa. So duka waɗannan due process ɗin da aka bi har aka zo aka janye, abubuwa ne da haƙiƙa kamar yadda ne ta haddi a baya. Shi Malam Abdullahi Gadon Kai in ya isa ya fito ya ce bai je wurin kowa ba. A yanzu dai lauya ya tabbatar, lauya su lauyoyi ba su je suka tuntuɓi kowa ba. Ya ce mu lauyoyi mu da shari'a ma ko dai wani makamanci haka, su da shari'a suka sani kaza kaza. Ina don lauya da ya je nemi dama a janye? Kawai su abin da suka sani a haɗa kotu. Daman lauya ba shi ya je ko ba inda muka ce lauya ya je. Mun ce Dr. Gadon Kaya da kan shi ne ya nemi sasanci a wurin manyan ƙasa. Mun faɗi wannan. Shi in ya isa ya fito ce ba a yi ba, in ya isa ya fito ce ba a yi ba. So da haka duka waɗannan propaganda ne. Dama abin da nake ta faɗa muku, addini ne ake ta gina shi bisa kan ƙarya. An yi ƙarya farko akan mumbari ranar 23 ga wata, an yi ƙarya ta biyu akan takardar lauyoyi ranar 30 ga wata cewa wai ba da Prof ake ba. Ina so duk musulmin da yake imani cewa maganan da Gadon Kai ba da Prof yake ba, idan a hanyar shari'a akwai hanyar da za a iya lauye gaskiya saboda bai kama sunan shi ba, shari'o'i a ƙasar na evidence suke buƙata kuma na fili ko to, amma akwai wanda zai ɗauki Alƙur'ani da kan lauyan hashi kan Gadon Kan ya ce na rantse da Ubangijin da ya halice ni Gadon Kai ba da Prof yake ba? Akwai? Yanzu haka ake so kawai saboda a bi zari'ar lauya, a yi bi zari'ar shari'a, a riƙa cin mutuncin mutane, a ƙi kama sunayensu, amma kuma a zo a riƙa yi musu shari'a. Yanzu misali kamar abubuwan da Kabiru Gombe ke yi, sai ya zagi wani babban shehi sai ce tsoho mai alkyabba ba guga. Kabiru Gombe ya san da wanda yake.
Masu sauraro sun san da wanda yake, duk duniya kowa ya san da wa yake, an san da wa yake. Amma kuma yanzu da zaka je ka yi ƙara ka ce ya zagi Maulana Shehu Dahiru Bauchi, saboda rishin imani irin nasu za su ce bai zage shi ba, ai bai kama sunan shi ba. Yanzu waɗannan mutanen masu irin wannan yaudarar su ne masu addini, jama'an musulmi. Wannan mutanen masu irin wannan yaudarar su ne malaman addini. Waɗannan mutanen su ne malaman addini al'ummar musulmi. Duk duniya in ya ce tsoho mai alkyabba ba goga, an san da Shehu Dahiru Bauchi yake, shi ma ya san da Shehu Dahiru Bauchi yake. Amma yau da za mu yi ƙara mu je mu ce ya zagi Shehu Dahiru Bauchi, zai ce ni ban zage shi ba, ai ban kama suna ba, ni ba da shi nake ba. Ka ga fa da shi yake, amma zai ce ba da shi yake ba. Yanzu wannan zari'ar ita za a riƙa ɗauka ana cin mutuncin masu mutunci, amma an magana sai ka ce kai ba kama suna ba, kuma a ce addini, a ce addini. Allah ya sauwaƙe, Allah ya kiyaye. Insha Allahu idan bayan na sauka inda na nufi zuwa, ina fatan Allah ya sauke mu lafiya, a zan magana, in ɗauko magana tawa da na yi, in ɗauko magana lauya, in haɗa su don ku tabbatar cewa ba wani abu da ya saba. Abinda muku bayanin nan na cewa Gadon Kai ya nemi wasu manyan ƙasa su shigo, to lauya ya tabbatar. Amma shi abinda lauya bai tabbatar shine Gadon Kai ya je ko ba shi ya je ba, bai faɗi wannan ba. To mu mun san shi ya je, bai faɗi wannan, amma ya tabbatar cewa hukumomin tsaro sun shiga. Kaga a nan maganar da Maulana Furob ya ce hukumomin tsaro sun shiga har abin ya kai an nema daga mahaifin shi, ya tabbata daga bakin lauya, ya gaskata zancen nan, ba musanta shi ba. Sannan cewa an fara sulhun nan tun kafin a shiga kotu, muka kiya sai da aka je kotu, daman na faɗi wannan, lauya ya zo ya ƙara gaskata ni. Sannan takardar nan sun rubuta ta ne saboda su raba hankalin shari'a, haka na faɗa. Lauya ya tabbatar cewa sun rubuta takardar nan saboda magana in an shigar da waccan shari'ar su ma suna da wani zargi wanda su ma za su zo su yi zamiya, suna abin nasu wai zamiya. Zamiya, kai da jin zamiya ai ba wani abu ne na gaskiya. Zamiya ko? So waɗannan dai su ne abubuwa waɗanda alhamdulillah maganganun lauyan nan sun min daɗi ƙwarai da gaske, kuma sun ƙara nuna wa duniya cewa duk abin da muka faɗa mu ba taƙiyya muke ba. Mu ba ce gaskiya muka faɗa, duk abin da za mu faɗa gaskiya muke faɗa. Sai dai kawai yanzu wanda zai ce na rantse da girman Allah Gadon Ƙaya ba da Prof yake ba, shi nike so in samu. Idan fa an tabbatar da Prof yake, to sanyawa da yayi lauyoyi su rubuta ba da Prof yake ba ƙarya ce. In waccan ta bayar ana kokwanton ƙarya ce ko ba ƙarya ba, wannan ƙarya ce. Ni ina maimaitawa with full confidence, confidence gare ni cewa ƙarya ce wannan abin. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.